Kan idan misali mutum a bashi a kuɗi akan transport allowance, sai zama idan ya zo sai ya kawo tiket ɗin, a madadin tiket ɗin jirgi sai ya kawo kuma na mota. Ku gane dabi ɗin abin da muka faɗa shine duk wanda ko duk ma'aikatar da ko duk hukumar da ta sa ka wani aiki, ta ce ka je wuri kaza, sai ta ce maka a jirgi za ka je, ta ce maka ka kawo tiket, ai ka san dole sai ka je a jirgi. In baka je a jirgi baka cancanci wannan kuɗin ba. Kuna fahimta? Saboda ita ka'ida ce har ta ce ka kawo tiket. Amma an baka kuɗin tafiya, sai ka ce ga kuɗin tafiya, sai aka baka kuɗin jirgin sama. Ba damuwarsu ita ce akan nau'in abin da za ka tafi ba, damuwarsu ita ce mai kaje ga transport allowance ɗinka, wanda galibi ma da mileage ake ƙirga irin wannan, da mileage ake ƙirga. To kaga ba ruwansu da wani ka'idan da mai za ka je. Ka gara ma ka je da kafa ai, tun da ranar Monday ne za a yi, ranar Juma'a an tashi a aiki, kawai sai ka kama hanya ka yi tattaki. In kai ka ci wannan kuɗin. Haka kuma idan aka ce kuɗinka zuwa Abuja an ƙirga da mileage naira 20,000 ne, kaga bai ishe ka tiket ɗin jirgin sama ba. In ka hau jirgin sama to kai zaka cika wa kanka, saboda abin da suka ce shine ga abin da suka baka na tafiya. To tunda in za a ƙara kai zaka cika wa kanka, in an rage kuma to naka ne. Ku gane dalilin da yasa ya zama naka sauran canjin, saboda in an ƙara kai ka cika, to in an rage kuwa wannan kuma naka ne. Amma waɗanda suka ɗora maka irin wancan suka ce ka kawo tiket, inda za a ce 35,000 kuɗin tiket, sai tiket ya tashi sai zama 45, in ka zo da na 45 za a baka sauran canjin ka ai. To shi yasa in an rage nan kuma nan ba naka ba ne. Ku gane bambancin. Inda za a samu ƙari za su biya ka ƙarin ka, to kai ma an samu ragi za ka biya su ragin su. Kun gane maganar? Amma idan wanda aka ce fix ne kawai an baka kuɗin tafiya, to wannan sai yadda ka ga dama ka je. In kana so sai ka yi ciko, an baka kuɗi. Galibi yanzu gwamnati za tura mutum in zai hau jirgi za ta bashi kuɗin economy class ne. Amma in kai babba ne, ai ba za ka hau economy class ba, sai ka first class. Wa zai cika maka wannan? Kai za ka cika wa kanka ai, kai ma ka sani. To tun da za ka iya cika wa kanka ka hau sama, to idan kuma aka samu ragi sai ka hau motar ka ka tafi, sai fi maka sauƙi, to kai za ka ci sauran ragin. Kuna gane bambancin?